Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata amarya da ake zargin ta sheƙa wa kishiyarta ruwan zafi tare da gartsa mata cizo ta gurfana gaban alƙali. Haushin kaza huce kan dami ya sa wata mata ɗauke wa mijin da ya sake ta 'yan kuɗaɗensa lokacin da ta je kwasar kayanta, amma ta ce dama can bai bata sadakin aurensu ba. Wani mutum ya shiga kundin tarihi na duniya bayan da ya tara fensiran rubutu har 69,000. Turƙa shi. Hukumar Hisba ta ƙara cafke mutane 36 a ci gaba da samaman da take yi na yaƙi da baɗala. Waɗannan da ma wasu labaran na nan tafe ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau, za mu faro shirin ne da batun da muka ɗauko na jiya, batun da muka bankaɗo wata badakala da ake yi a makarantar masu buƙata ta musamman ta Tudun Maliki, wanda tun a shirinmu na jiyan muka ba ku labarin irin yadda ake zargin shugabancin wannan makaranta ke sama da faɗi da abincin ɗalibai, har ma a wasu lokutan kayansu na koyo da koyarwa. A yau ne babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta buƙaci ganin waɗanda suka shigar da wancan ƙorafi tare da shaidar da suka bayyana wa filin Inda Ranka domin ganawa da su tare da faɗaɗa bincike. Kuma bayan halartar kowane ɓangare na masu ƙorafin sai aka baje ta a faifai, kowa ya faɗi abin da ya sani game da badakalar da ake yi da kuma yadda ake gudanar da mulki a waccan makaranta. Kuma bayan ta saurari masu ƙorafin ne, babbar sakatariyar a ma'aikatar ilimi ta yi alkawarin ɗaukar matakin da ya dace tare da faɗaɗa bincike kan ƙorafe-ƙorafen. Mai unguwar Tudun Maliki Abdullahi Inusa Lawan na daga cikin tawagar da suka ziyarci wannan ma'aikata. Ya bayyana cewar sun ji daɗin tattaunawar kuma suna kyautata zaton za a lalubo bakin zaren don inganta harkar koyo da koyarwa har ma da walwalar ɗaliban wannan makaranta ta Tudun Maliki. Ga ma zantawarsa da wakilin Abba Isa Muhammad.
Ta gayyace mu, ta ji ƙorafe-ƙorafen da aka kawo, an duba, an bincika, ta kuma ce za ta ɗau action mai ƙarfi domin ta samo wannan bayan Allah samu ta yanci. Abubuwan da aka san an ɗiba na da kayan koyo da koyarwa da aka ɗauka, za a tirsasa a dawo da su. Wanda kuma aka riga ya ɓata, to hukuma ta iya hukunta bisa yanda ya kamata.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan labari kamar yadda muka ɗauko. Wata amarya da ake zargin ta kwara wa kishiyarta ruwan zafi tare da gartsa mata cizo ta gurfana a gaban kuliya Manta Sabo, har ma an aike da ita gidan gyaran hali. An gurfanar da amarya Bilkisu Muhammad a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke unguwa uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Naziru Ɗahiru, bisa ƙunshin tuhumar samar da mummunan rauni. Mai gabatar da ƙara DSP Sani Musa ya karanto mata ƙunshin tuhumar kuma ta musanta. Tun da fari dai ana zargin Bilkisu da kwarara wa kishiyarta Asma'u Hassan da ke unguwar Ciranci tafasasshen ruwan zafi tare da ɗaukar taɓarya ta muƙa mata gami da gartsa mata cizo a ɗan yatsa. Kuma lokacin da ake zargi ta yi mata wannan aika-aika ne, ita Asma'un tana da ɗanyen jego wanda kwana 2 ya rage ta karɓi girkinta, wanda ake zargin karɓar girkin ne ma ya ƙona wa ita kishiyarta Bilkisu rai har ta ɗauki wancan mummunan mataki akan kishiyar tata. Daga ƙarshe, kotu ta aike da ita gidan gyaran hali domin ta girbi abin da ta shuka har izuwa ranar 27 ga watan da muke ciki. An kuma miƙa ta a hannun jami'in gyaran hali ASC Nasir Ado wanda ya tisa ƙeyarta zuwa gadirin. To daga batun waɗannan kishiyoyi kuma sai batun wata mata wadda ta gurfana a gaban kotun shari'ar Musulunci bayan da mijinta ya yi ƙararta, inda ya ce bayan ya sawwaƙe mata ta zo ɗiban kaya sai kawai ta yi awon gaba da 'yan kuɗaɗensa. Sai dai fa matar ta shaida wa kotun cewar tun da mijin nata ya aure ta bai biya ta sadakinta ba. Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Matar mai suna Shamsiyya Abdullahi Birnin Kudu ta gurfana a kotun shari'a Musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar sata. Alilu Abidin shine mai gabatar da ƙara kuma ya karanto mata kunshin tuhumar.
Ta kuma musanta nan take, kotu kuma ta sanya ta a hannun beli. Shi kuma tsohon mijin nata da ya karata shine ya tsaya mata, aka bashi belin nata. Ana da zarginta da kwashewa tsohon mijin nata mai suna Shehu Muhammad kuɗinsa har ₦100,000 bayan da wani rikici ya haɗa su kuma ya sake ta. Yayin da ta zo gidan ɗibar kaya, sai ake zargin ta kwashe masa waɗannan kuɗaɗe. Kotun kuma ta waiwai da aka yi ƙara, sai ta bayyana kotun cewar ita ma tana bin sa kuɗin sadakinta, domin kuwa har yanzu bai biya ta ba. Da ƙarshe an sanya ranar 12 ga watan 12 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Barkanmu da dawowa. A ci gaba da aikin samaman da hukumar Hisba take yi mai taken Operation Kauda Baɗala, a daren jiya Litinin ne hukumar ta ziyarci unguwannin Fanshekara, Zawaciki, Lodge Road, Fine Time, Casablanca har ma da unguwar Hadejia Road. Har ma suka samu nasarar kama mutane 36, maza 19, mata 17. Daga cikin matan da hukumar ta kama ta bayyana a filin Inda Ranka cewar ita fa ba 'yar jihar Kano ba ce, daga jihar Adamawa ta zo, kuma auren dole ne ya janyo mata halin da take ciki.
Ni na taho daga Adamawa ne dai, daga wurin kakata. Da babanmu ya takura min sai na yi aure, ni kuma bana son wancan saboda ya min aure bana so. Dalilin ma kenan rigiman farko. Na yi tafiya na kawai. Dai ni na ji ni na yi ladama haka abin da nake dai mara kyau ne a rayuwa.
A nasa ɓangaren, mataimakin babban kwamandan Hisba Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce dama Kano gari ne na Musulunci, a don haka hukumarsu ba za ta lamunci duk wani nau'i na baɗala da rashin kunya ba, kuma za su ci gaba da shiga lungu da saƙo na jihar nan domin kakkaɓe ayyukan da suka saɓa wa addinin Musulunci.
Dama Kano gari ne na addini, gari ne na musulunci, gari ne da komai ka zo ka fi ka balantana aka zo magana addini. Da haka duk wanda ya zo taɓa musu wani abu ko suka zai bata masa tarbiyya yara ba sai da shi ba. Kuma muna neman mutanen gari cika mu da addu'a. Duk inda kaga ana abu bai dace ba ka san da mu. Da izinin Ubangiji Hizba za ta kawo gudunmuwa, za ta kawo ɗauki. Wa jazakumullahu khairan.
Kazalika hukumar ta Hisba reshen ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta samu nasarar kama mutane 17 a Tamburawa, wanda tuni aka miƙa su zuwa babban ofishin Hisba da ke Sharaɗa. To wannan kenan. A yau ne ƙungiyar ƙwadago ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a dukkanin faɗin ƙasar nan sakamakon wasu ƙorafe-ƙorafe da kuma cin zarafi da aka yi wa shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero a jihar Imo. An dai wayi gari da ganin ma'aikatu da dama a kulle, yayin da wasu suke aikinsu na yau da kullum. Asma'u Muhammad Sani ta zagaya cikin ƙwaryar birnin Kano, ga kuma abin da ta gano mana.
A daren jiya ne dai gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago suka sanar da tafiya yajin aikin sai baba ta gani, duk da umarnin da kotun ɗa'ar ma'aikata ta bayar na dakatar da yajin aikin. Freedom Radio ta fara da zagayen gani da ido don ganin halin da al'umma suka shiga kan wannan yajin aiki, inda muka fara da asibitin yara na Isiyaka Rabiu da ke titin gidan Zoo.
Ga mu a cikin asibiti, an ce ko da yaushe za a iya tashi, amma duk da dai na ji an ce dalilin yin yajin aikin akan cewa 'yan ƙungiyar ƙwadago za su tafi yajin aiki, mu dai yanzu ga mu muna zaune, patient kuma suna shigowa, akwai likitoci.
Eh to gaskiya mu dai muna aiki, ba mu fasa fitowa ba sakamakon yadda rayuwar take yawa, rashin lafiya yayi yawa, dole ne mu fito mu duba marasa lafiya.
To dai gaskiya saboda cikon umarni mun zo kan aiki mu ga kuma alhamdulillah patient suna zuwa, muna nan kuma kowane lokaci za a iya cewa a tashi, sannan mu dai muna jiran umarni ne kawai.
Eh, mun ga likita wallahi, yanzu nan mun gan shi.
An duba ku kun sai komai da komai kamar ba a yajin aiki?
Gaskiya an duba mu sosai da sosai, don wankin kunne za a mata, kuma yanzu ma na je na biya kuɗin wankin kunnen, wanki za a mata.
Haka kuma na garzaya zuwa asibitin koyarwa na Aminu Kano, inda muka tattauna da wasu ga abin da suke cewa kan yajin aikin.
Yajin aiki ya shafe ni saboda ni ma na ɗan tsinci kaina cikin wani hali na tashi hankali, saboda na zo ne tun daga jihar Jigawa. Na ga likita saboda an ajiye mu aiki ranar Laraba, gobe za mu aiki.
A yanzu ma dakto ne ma ya zo ya duba yaro na, kin ga ma magani ya bani, zan je na siyo. Na duba nan pharmacy babu, to shine zan fita waje na je na siya.
Yayin ziyarar mun iske al'umma da ke jira a babbar kotun tarayya da ke unguwar Court Road, inda suka shaida mana cewa tun da safe suka halarci kotun, amma sun tadda ita a garkame.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, sai da mun zo mun baro kasuwar mu sun ce yajin aiki suke.
Mun zo muka ji ana maganar yajin aiki makarantar legal.
Ba a gaya muku ba lakca ba yau?
Ba wanda ya faɗa mana. Mun yi exam jiya, mun tafi gida, yau muna da exam, to mun zo mun ga gate a kulle.
Eh, ba mu san ba a yi ba, mun zo ne domin mu yi exam.
So kuma sai muka zo sai muka ga aka ce mana ana yin strike. Gaskiya zai mai da mu baya in dai aka ci gaba da yi sosai, zai mai da mana da karatun mu baya.
To a yayin da ƙungiyar ƙwadagon ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, wasu al'umma na ganin cewar an bar jaki ne ana dukan taiki, domin kuwa halin matsin da ake fama da shi a yanzu kaɗai ya ishi talaka. Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da Gwamnati Ikon Allah, mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, na daga cikin waɗanda ke ganin wannan yajin aiki da ƙungiyar ta tsunduma ba komai ba ne face rashin sanin 'yancin ɗan adam.
Wannan kawai rashin sanin yancin dan adam ne da rashin sanin darajar al'umma shine isa shugabanninmu ba su san mutuncin kowa ba sai mutuncin kansu da aljihunsu, shi yasa za a yi mana haka. Amma bai kamata kowa ma i bashi goyon baya ba. Wannan wahalar da ake ciki ta talauci da fatara da larura, me suka iya aiwatarwa? Yajin aikinsu akan buƙatar su suke, akan a ƙara musu albashi su su samu damar biyan buƙata. Kaso 75 cikin 100 na mutanen Najeriya ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba su da alaka da ita, ba su ma san me take ba. Duk ba a duba halin da suke ciki an ce a sassauta musu ba, sai kawai dan an mari wani shine za a tafi yajin aiki.
To Allah ya kyauta. Hausawa kan ce kowa da kiwon da ya karɓe shi. Wani mutum ya shiga kundin tarihi na duniya bayan tara fensiran rubutu ɗai-ɗai-ɗai har 69,255. Zainab Abubakar Ƙofar Na Isa tana da ci gaban labarin.
An samu mutumin da ya tara fensil guda 69,255, wanda tuni aka saka shi a littafin adana tarihi na duniya wato Guinness World Book of Records. Mutumin mai suna Aaron Botomy ya gudanar da taron tabbatarwa jama'a tara fensira tare da taimako daga ƙungiyar masu tara fensir ta Amurka, kuma ya ƙaddamar da sakamakon jimlar zuwa Guinness World Records tare da cikakkiyar shaida. Botomy yanzu ya samu labari daga ƙungiyar da ke riƙe da tarihin cewa ya mallaki tarin fensir mafi girma a duniya a hukumance. Botomy ya shaidawa manema labarai cewa ƙidayar fensiran shine babban ƙalubalen da ya fuskanta. Fensir 69,255 da Botomy ya tara sun haɗa da fensir kala-kala har da irin na shekaru sama da 100 da suka gabata. Botomy ya ce a koyaushe yana jin daɗin labarun da fensiran za su iya bayarwa.
Ai dama Allah ɗaya gari banban. A nan kuma gidauniyar nan ta Alhaji Ali Ɗan Kaka Inda Bace ta yi duba da halin matsi da ƙuncin rayuwa da ake ciki, ya sanya ta tallafawa marasa ƙarfi mata da maza fiye da mutum 100 da jarin naira 30,000 kowannensu domin dogaro da kai. Kamar yadda muka jiyo aman shugaban gidauniyar ta Alhaji Ali Ɗan Kaka Indabo, wato Alhaji Ali Ɗan Kaka, na jawabi yayin da ya jagoranci wancan rabon tallafi da kuma buɗe ofishin gidauniyar da ke ƙaramar hukumar Wudil. Ya ce ya yi wannan tallafi ne domin rage wa al'umma raɗaɗin halin da ake ciki, kuma zai ci gaba, har ma ya kira ga masu hannu da shuni da su ma su shigo cikin wannan tsari na taimako.
Saboda kuncin rayuwa da jama'a suke ciki, shi yasa muka ba su don su dogara da kansu. Kuma ba wai mun tsaya daga nan ba kenan. Daga yanzu insha Allahu duk wata ɗaya, wata biyu za mu na zakulo mutum kamar 150 zuwa 200 muna tallafa musu da irin haka. Ba wai sai namiji ko kuma mace ba, wanda ya cancanta muke bawa. Muna jan hankali a gare su da su dage suke koyi da irin wannan abubuwa da ake yi na alkhairi.
To yanzu kuma za mu tafi ɓangarenmu na neman taimako da za mu fara da takardar wata baiwar Allah mai suna Jamila Abdullahi mai kimanin shekaru 35 wadda take fama da kansar mahaifa da wani asibiti ya buƙaci naira 450,000 kuma suka ce ba su da dalilin wa'annan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah daga asibitin ƙashi na Dala da asibitin ke buƙatar shi ma zunzurutun kuɗi har naira 416,000, wanda rashin kuɗi ya sa asibitin suka sallame shi ba tare da an yi aikin ba saboda yanayin jiki. Amma tsananin ciwo ya sa ya kasa fita daga asibitin, inda ya samu wani saƙo a cikin asibitin ya kwana. Sakamakon rashin waɗancan kuɗaɗe da za a yi masa aiki, shi ma yake roƙon bayin Allah, har ma ya ce a gaya gwamnati ta tallafa masa. Sai kuma takardar wata baiwar Allah Rabi Abubakar, ita ma da asibitin Malam Aminu Kano yake buƙatar naira 22,200 domin a yi mata wasu gwaje-gwaje har ma da kuɗin magani. Kuma dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Kafin mu sallama muna kiran Aisha Zubairu mai neman cikon kuɗin magani naira 75,000 da kuma Hauwa'u Muhammad mai neman cikon kuɗin magani naira 60,000, sai kuma Badiya Sha'aibu mai neman kuɗin magani da tasa-tasai a asibitin Aminu Kano naira 13,600 da su zo Freedom Radio gobe da misalin ƙarfe 12 domin ganawa da su.
Wani bawan Allah ya ji kokensu kuma ya share musu hawaye. Duka-duka a nan filin Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi da Bashir Sharfaɗi, har ma da Zainab Aminu Bakori. Abdurrahman Ado Baba da Abdurrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.